Wannan da ake yi za a iya samun na Allah a ciki, za a iya samun na san rai, za a iya samun na san zuciya, za a iya samun na ganganci. A ce haka Allah yake nufin nan, a nan fa rigimar take. Da wasu sun ɗauka duk na Allah ne. Allah ma ya gama jan aya, to an gama na Allah. Yanzu shi mai jan, mai fassara da aka bashi dama, to aiki na nan kansa. Allah ya ja maka ga abin da Allah ya ce, kai kuma kana son ka ce abin da Allah ya can nan. Ai shi yasa zaka ga abin mamaki masu cewa ma a ɗauki Qur'ani zalla a aje komai. Ai kamata ya kawai Allah ran ma ya ja baki a tashi, tunda shine na Allah kawai. Bai kamata kai ka zauna kana bayanin, tunda ka ce annabi ma bai kamata a karɓi bayanin yadda na Allah yake da gurinsa ba, kai kuma ka zauna kana gaya mutane ga abin da Allah yake nufi. Kai wa ya gaya maka haka Allah yake? Har da misalai. Yanzu shi annabi sai a sauka masa da Qur'ani izu 60, shi bai da misali ko ɗaya da ya bayar. Babu inda wani bai fahimci wani guri bai zo ya tambaye shi ya masa bayani. Kai kuma yanzu ka zauna, ai kamata ya kawai da an fassara, in ma za ka iya wani ganganci guda ɗaya kai ɗaya, shi wanda shi ma ba zai karɓu ba. Shine da an ja aya ka fassara ta kawai. Alhamdulillahi, yabo ya tabbata ga Allah, rabbil alamina, mahaliccin talikai, arrahmani, mai rahama, arrahim, mai jin kai, maliki, mamallakin, yaumiddini, ranar sakamako, iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in. In wani bai gane baka ci a ba wani bayani, iya na Allah kenan. Amma an kace nan ana nufin kaza, to hadisin ka ya shigo, naka hadisin ya shigo. In kace nan ana nufin kaza, naka hadisin ya shigo. To kai duk duniya ba mai hadisi sai kai. Kai kana ta zubo hadisai ka ce a zubar da na annaba a ɗau naka. To da tsaba ganganci da rashin mutunci. To Allah ya samu dace.